أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa musulmi waɗanda suke tare da ni daidai wannan lokaci a wannan rana, ine muku fatan alkhairi, ina roƙon Allah ya datar da ku da dukkanin wani alkhairi a duk inda kuke. Allah ya shiga al'amarinku, Allah ya shige muku gaba, ya yi muku jagoranci. A gurguje ‘yan uwa masu albarka, na zo ne don na ɗan yi wani tsokaci, in ɗan tattauna kan wani batu lokaci kaɗan dangane da wani jahili wanda ya kiran Malam Lawan a waya. Wato so da yawa mukan faɗi, mukan ce jahili, wallahi ba wai dan zuciyarmu tana fari da faɗin haka ba, wallahi ba dan farin ciki da muke samu in mun danganta jahilci zuwa ga wani ba, ba abin da za mu ci riba. Amma sai dai kash, waɗanda suke jahilcin ba sa jin nasiha. Idan mun ja hankalinsu su daina kutsawa cikin abin da ba su da masaniya game da shi, ba sa ji, ba sa ji. Mun yi nasihar, mun yi nasihar, mun ja hankalin, amma ba sa ji. Mu kuma ba mu da abin da muke taƙama da shi, ba mu da abin da muke ji da shi, babu abin da muke gani da martaba da daraja fiye da wannan ilimi na addinin namu. Dan addinin muka zo yi duniya, shi kuma addinin baya yiwuwa sai da wannan ilimin. Yayin da jahilai suka kutso suka ɓata shi, to muna jin zafi, muna jin takaici, muna jin damuwa, muna tunanin irin wahalar da muka sha a matsayinmu na ɗaliban ilimi. Muna tunano yanayin da muka shiga, kawai wani daga bakin mai shayi, wani kawai daga bakin tasha, wani kawai ya ƙara rayuwarsa a yawon banza, kawai ya zo ya ringa tsomo baki, yana sa baki a cikin wannan ilimin. Muna jin takaici. Ba mu hana kowa yin magana ba, amma in kana so ka yi magana, i tanadi mana, i shiri. In ka shirya ka zo kai magana, sai ya zamanto cewa an saurari wannan magana taka, kuma ba za mu danganta ma jahilci ba wallahi, saboda ba riba muke samu ba in mun danganta ma. Ba a san ranmu muke faɗi ba, dole ce take sa muke faɗi, wallahi dole ce ta sa muke faɗi. Shi yasa ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku tsaya inda Allah ya tsaye da ku, ku daina kutsawa inda ba ku da hasila a wajen, ba ku da hasila ilmiya a wajen. In ko kutsa, wallahi za mu sauke muku kalmar jahilci. Wannan shine magana ta gaskiya. Eh, ka ganni nan, wallahi akwai ilman da ba na yin magana akai, saboda na san ba takhassusi na ba ne, duk da cewa ni ɗalibin shari'a ne. Dukkanin kuma ɗalibin shari'a sai ya taɓa dukkanin wani ilimi da yake da alaƙa da shari'a. Dole ya karanta lugha, saboda lugha tana da alaƙa da shari'ar. Su adab dole ya karanta, su nahau dole ya karanta, su balagha dole ya karanta, kai hatta ilmul mantiq, wanda in kana karanta usulul fiqh Zaka gan shi da yawa cikin usulul fiqh. To dole ka karanta. Dole ka karanta. Dole ka karanta ulumul Qur'an, saboda yana da alaƙa da shari'ar. Dole ka karanta tafsiri, saboda yana da alaƙa da shari'ar. Dole ka karanta hadisi, dole, saboda yana da alaƙa da shari'ar. Dole ka karanta mustalahul hadis, saboda yana da alaƙa da shari'ar. Haka dole ka karanta fiqhu, saboda yana da alaƙa da shari'ar. Amma duk da ina ɗalibin shari'a, akwai abin da ni na san ba ni da hasila ilmiya cikakkiya a wajen, ba na sa baki, ba na sa baki, saboda in tsaya inda Allah ya tsaye da ni shine kuma ka'ida, shine gaskiya. Kuma abin da zai baka takaici shine ilimin boko, ilimin zamantakewar duniya, mutane sukan tsaya akan iyakarsu dangane da shi, amma sai ilimin addini shine aka raina, shine karazibi, shine kowa tsoma baki, shine kowa magana akai. Kuma shi wanda ke magana bai je ya karance shi ba. Kaga bai kamata ba. Mu ji tsoron Allah. Shi yasa in dai ba ku daina jahilci, wasu Alkanawi suna nan, dole za su jingina muku kalmar jahilci. So da yawa zaka ga mutum yana iddi'ai ya san abu, amma jahili ne, jahili ma murakkab. Kamar yadda Khalil ke faɗi, ya ce ar-rijal arba'atun, ya ce mutane da kake ganin su sun fi guda huɗu ne, kala huɗu ne, nau'i huɗu ne, dangi huɗu ne. Yace rajulun yadri wa huwa yadri annahu yadri. Akwai mutumin da ya sani kuma ya san ya sani. Yace fa huwa alimun fattabi'uhu, wannan malami ne, ku bi shi, ya sani kuma ya san ya sani. Shi kuma ilimi shine idraku shay'i ala ma huwa alaihi idrakan jaziman. Ka riski abu, ka gane abu, ka san abu akan yanda wannan abin yake. Ko da ka san abun ba akan yanda yake ba, kai jahili ne game da abu. Sai ka san abin, sanin kuma akan yanda abin yake. Kamar yanda wani malami ke kawa cikin baiti: wal ilmu qul tasawwur shay'i ala ya salamu. Wannan ta'arifin jahilci, cewa ma'rifatul ma'lumi wal ilmu wa ilmuna ma'rifatul ma'lumi in tabaqat li wasfihi al mahtumi. Wannan baitin nake so in janyo, afwan, an gane. Wa ilmuna ma'rifatul ma'lumi in tabaqat li wasfihi al mahtumi. Wancan kuma wal ja'al qul tasawwur shay'i ala khilafi wasfihi alladhi bihi ala. Yace wa ilmuna, ilmunmu, in an ce sani, ya ce ma'rifatul ma'lumi, amma in tabaqat li wasfihi al mahtumi, in ya dace da yanayin yanda abin yake, shine kake da ilimi. Wal jahlu, shi kuma jahilci, qul tasawwur shay'i ala khilafi wasfihi alladhi bihi ala. Ka suranta abu, kai tasawurin abu a saɓanin yanda yake, kai tasawurin abu ba a yanda yake ba, ka jahilce shi. Shi yasa ake cewa al-hukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Ai shi yasa tsaya mu danna wannan jahili wai ya kiran Malam Lawan. Kuma abin takaici shine akwai waɗansu 'yan ɗariƙu wanda suka ƙara rayuwarsu a yawon tazubar, suka ƙara rayuwarsu a dukan ƙirji, suka ƙara rayuwarsu a tsalle-tsalle, suka ƙara rayuwarsu a ihu, suka ƙara rayuwarsu da bin bayan wani ƙato. Wai kuma su ne suke sa baki, har ma suke ganin cewa shi kolan ma ya yi wani abu Na a jinjina masa. Tun jahilci yayi fa, amma da yake jahilai ne su ma ba san jahilcin ne ba. Allah ya kyauta. Allah ka tsare al'umma. Kuma duk waɗannan shehunan ne suka cutar da su. Ba su koya musu ilimi ba, ba su karantar da su haƙiƙanin addini ba. Kawai ɗirkaniya suka koya musu. Su ne yawo can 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 can, amma sun ba su da jahilci. Tsaya ku ji abin da yake cewa. Tsaya ku ji.
Tambaya.
Ai ijma'in su, ai ijma'in malamai ba hujja ba ne.
A ba hujja ba ne, sai sun ba dalili.
Ijma'in ba hujja ba ne.
Abin da yasa ka saurare ni
Ijma'i shi kansa dalili ne.
A abin da nake so in karanta ma guda.
Ijma'i ba dalili ba ne.
Ijma'i ba dalili ba ne in bai kawo in babu dalili.
A'a.
To kamin dalilin.
Ijma'in kansa dalili ne. Annabi ya ce la tajtami ummati ala dalala.
To yanzu
Dan Allah ka duba ka gani, dan Allah. Dan Allah ɗan uwa ka duba ka gani, dan Allah. Dan Allah ka duba ka gani, dan Allah yanzu wannan ba abin kai kuka ba ne. Haka fa wani wanda ya ƙara rayuwarsa a waƙa, ya ƙare rayuwarsa a waƙa da jahilci da allantar da Annabi Muhammadu da allantar da Shehu. Wani ɗan garin Gombe ya ƙara rayuwarsa a shirme, ya zo yana magana dangane da ƙiyasi, ya ce wai ƙiyasi nassi ne. In suka yi wata kwaɓar, wallahi in suka yi wani abin sai abin ya ɗaure ma kai, sai ka rasa to wa'annan wai mutane ne ko a'a dabbobi ne wa'annan. Sai ka rasa mutum, shin akwai ƙwaƙwalwa a cikin kansa ko fanko ne? Abin takaici wallahi. Wani wanda yake ɗan wancan garin, wa yake da suna Barhaman Gombe, jahilai ne cikin ilimin shari'a, tsantsatsagwaran jahilai, ba sa so mu gaya musu, amma jahilcin suke dole ne mu faɗi. Wallahi ya zo wai ƙiyasi shine nassi. In suka yi wata taɓargazar ka gan shi wani Barhaman Gombe, tsaya ka gan shi da Allah, tsaya ka.
Sunana Barhama, a Gombe nake.
Barhama, a Gombe kake?
Eh, sunana Barhama Inyas ɗin nan na Kaula mai takwaransa ne. Kuma ni dan Gombe ne daga kai, ni Algombawi ne, kai Alkanawi ko? To ina ga yau ni ne mai ba da maganin, ba Alkanawi ba ne mai ba da magani, ya Barhama ne mai ba da magani. Kai kana cewa ka karanta usul. Ka san nasi, in an shi an abin da shafi maganar nasi, akwai Alqur'ani, akwai hadisi, akwai kiyasi, akwai ijma'i, akwai abubuwa da yawa wanda a cikin su ake samowa nasi.
Yana daga cikin nasi.
Shi yasa na tambaye ka da ya ce maka ranar 11 ga wata, ranar Talata.
Kiyasi ne nasi.
Da hankalin So ka wutar da hankalin.
Kiyasi ne nasi. Kiyasi ne nasi, dan uwa, ina gyara, ina gyara ma, gyara abinka. Kiyasi ne nasi. Daman kiyasi ne nasi. Haba dan uwa, dan Allah. Haba dan uwa, kiyasi ne Nasi
nasi ba ne? ba nasi ba ne? A cewa ka ce baka nasi. Ai source ne na shari'a wayan nan.
Kiyasi ne nasi.
Ba a kiyasi a shari'a.
A kiyasi ne nasi, abin dai da ka faɗi kiyasi ne nasi.
Wannan ba maganar kiyasi muke ba, mu ajiye.
A to ya ce ai ka zo da shi.
Ka nuna bidiyo ne, ka nuna ba bidiyo shi ne.
Ka san maganar
Tsantsar tsagwaron jahilai. Wani wanda ake ce masa Barhaman Gombe, ƙiyasi nassi. Haka wancan yaron na Prof Ibrahim Makari da ke Bauchi, wanda in yana magana ke wawake bakin nan haka. Wa yake da suna wanda nan wanda na ji wa'yansu ƴan uwa suna ce masa wai jaki baka jin bugu ne ko me? Ya haka na ji wa'yansu suna ce masa jaki baka jin bugu, da yake ni ban fiye san irin wannan alƙaf ɗin ba gaskiya. Haka ya zo ya ce malaman usulul fiqh sun ce, wai malaman usulul fiqh sun ce, malaman usulul fiqh sun ce idza ikhtalafat al aqwal saqata al istidlal, haka ya ce. Kuma duk duniya ba malamin da ya faɗi wannan, tsantsatsagwaron wauta ne da jahilci a cikin ilimi.
Wa idha ikhtalafat al aqwalu saqata al istidlal, haka ya ce. Wallahi kuna ɓata mana harkar karatu, kuna wauta da jahilci a ciki. Wannan kuma ya zo wai kiyasi ne nasi. Shi kuma wannan kola ɗin yayi kiran Malam Lawan, wai abin da ke gaya wa Malam Lawan shine ijma'i ba dalili ba ne. Kaji, ijma'i ba dalili ba ne, amma yana sa baki cikin musulunci. Wai ijma'i ba dalili ba ne. Tsaya dai in ƙara sa shi kuji. Wannan jahilci ne. Shi yasa galiban kana ji waɗancan shehunan waɗanda suka yi karatu sai su yi gum, waɗanda kuma suka ɗan leƙa cikin karatun sai su ringa wawaitar da hankalin jahilai, su kuma suna cin ribar jahilcinsu, irin su prof kenan, suna cin ribar jahilcin al'umma, sai su ringa faɗin abin da jahilai suke aunawa da hankali, sai su wullo shi cikin al'umma. Jahili sai ya carab ya tafe saboda ya dace da ƙwaƙwalwarsa da tunaninsa. Su kuma cin ribar jahilcin al'umma suke yi. Sun ɗan leƙa, waɗanda kuma suka yi karatun bi ma'anar kalima suke bida'a sai su yi gum. Ina al'umma za mu je ne? Jahilai suna tsoma baki cikin addini. Dan Allah, ina al'umma za su je? Dan Allah, yanzu da ka je na ƙara sa shi. Yanzu gani suke wai irin wannan kamar yayi kiran Malam Lawan, yayi kiransa fa ya masa jahilci, yayi kiransa yana barna cikin musulunci, yayi kiransa yana barna cikin addinin Annabi Muhammadu. Jahili ne tsantsatsagwaran jahili, amma gani suke ya taɓuka wani abu. Wauta yayi, amma gani suke ya taɓuka wani abu. Jahilci yayi, kutse yayi, ya ɓata musulunci, amma gani suke a'a, wannan a jinjina masa. Dan Allah, wanda bai san ijma'i dalili ba ne, wannan ya kamata ya sa baki cikin musulunci? Dan Allah, mu ji tsoron Allah. Ilimin nan amana ne, ilimin nan addini ne. Dole sai ka sa baki. Dan Allah, dole sai ka sa baki. Za an ƙara sawa ku ji.
Ijma'in su a ijma'in malamai ba hujja ba ne.
A, ba hujja ba ne, sai sun ba dalili.
Kaji ko?
Ijma'in ba hujja ba ne.
Abin da yasa ka saurare ni
Ijma'i shi kansa dalili ne.
A, abin da nake so in karanta ma guda.
Ijma'i ba dalili ba ne.
Ijma'i ba dalili ba ne in bai kawo in babu dalili.
Inna lillahi.
A'a. To kamin dalilin.
Ijma'in kansa dalili ne. Annabi ya ce la tajmi ummati ala dalala.
To yanzu tambaya.
Ai ijma'in su a ijma'in malamai ba hujja ba ne.
A, ba hujja ba ne, sai sun ba dalili.
A.
Ijma'in ba hujja ba ne.
Abin da yasa ka saurare ni
Ijma'i shi kansa dalili ne.
A, abin da nake so in karanta ma guda.
Ijma'i ba dalili ba ne.
Ijma'i ba dalili ba ne in bai kawo in babu dalili. A'a. To kamin dalilin.
Ijma'in kansa dalili ne. Annabi ya ce la tajmi ummati ala dalala.
To yanzu tambaya.
Ai ijma'in su a ijma'in malamai ba hujja ba ne.
A, ba hujja ba ne, sai sun ba dalili.
Ijma'in ba hujja ba ne.
Abin da yasa ka saurare ni
Ijma'i shi kansa dalili ne.
A, abin da nake so in karanta ma guda.
Ijma'i ba dalili ba ne.
Ijma'i ba dalili ba ne in bai kawo in babu dalili. A'a. To kamin dalilin.
Ijma'in kansa dalili ne. Annabi ya ce la tajmi ummati ala dalala.
To yanzu
To ba matsala, ba matsala. Kaga ko abun ne abun ban takaici. Wannan yanzu da ya kira ɗin kuma ɗauka yake ta turowa, ya turo, ya wauta, ya jahilci, kuma yake turawa al'umma. Ya yi wauta a ilimi, ya yi jahilci a ilimi, amma da yake jama'a ba karatu suke ba, shi turowa ya ga goga, ya watsa jahilcinsa, ya kiran Malam Lawan a waya, ya watsa wa duniya jahilcinsa da wautarsa a cikin ilimi, amma gani yake daidai yayi. Allah ya kyauta. To sai haka ji in karanto ma littafi, tunda ya zami, tunda kutse ai kuke mana. Kaga wannan littafin Ghayatul Ma'mul ne, Ghayatul Ma'mul fi sharh al-bidayati fil usul. Kaga Ghayatul Ma'mul Fi sharh al-bidayah fil usul, littafi ne da ke magana akan usulul fiqh. Kaga al-babu salisu ya ce al-adillatu shar'iyya, dalilai na shari'a wanda zaka ga akwai ijma'i a cikin dalilan na shari'a, amma jahili ya ce wai ijma'i ba dalili ba ne. Kaga al-adillatu shar'iyya ko wannan yayi ma ta'arifin menene dalili a lugha. Kaga menene dalili a lugha, menene dalili a istilahi na malama in suka ce dalili. To tsaya ka ji inda malam ya kawo daga cikin dalilai, tsaya ka ji. Kaga nan ya ce ad-dabit al-awwal, ƙa'ida na farko ya ce al-adillatu shar'iyyatu, dalilai na shari'a. Kaji dalilai na shari'a, sai ya ce arba'atun, guda huɗu ne. Na ɗaya ya ce alkitabu, ɗaya kenan, wasunnatu, biyu kenan, sai ya ce wal ijma'u, da kuma ijma'i, wal qiyasu, da kuma qiyasi. Kaga ko wal ijma'u shine mahallin shahid, wal ijma'u da ijma'i cikin al adillatu shar'iyya. Kaga sai ya kawo su a nan. Kaga ya ce qawluhu arba'atun, ya ce ai annal adillata allati ittafaqa alaiha jamaahirul ulama'i arba'atu aqsamin. Kaga ya ce kaso huɗu ne dalilai wanda jamahir na malama suka yi ittifaki akan su. Guda nawa ne? Guda huɗu ne, kaso huɗu ne. Sai ce alkitab. Me alkitab? Yace alquran, sai ya ta'arifin qur'ani. Nabi ya ce was sunna, yayi ta'arifin sunna, ma sabata an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama min qawlin aw fi'lin aw taqririn. Yace kal qur'ani tamaman fi annaha mahallu ittifaqin bayna al a'immati al muslimina wa annaha al masdar ath-thani min masadir at-tashri'i, wa annaha al masdar ath-thani min masadir at-tashri'i. Sunna kenan. Sai ce ma wal ijma'. Kaga wal ijma', ya ce al ijma'u واتفاق جميع المجتهدين من الأمة الإسلامية في عصر من العصور بعد وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم على حكم شرعي. Kaga ko wal ijma'. Sannan ya ce wal qiyas, yayi ta'arifin qiyasi. Amma da yake jahili ne kai, ana ce ma ijma'i ba dalili ba ne, ka ce wai ba dalili ba ne. Yanzu dan Allah irin wayannan jahilan za su ringa sa baki cikin musulunci? Dan Allah, dan Allah irin wayannan jahilan za su ringa sa baki cikin musulunci? Gashi al'adillatu shar'iyya fa aka ce al'adillatu shar'iyya. Ku yi haƙuri, zan yi wa ɗalibai magana, ku yi haƙuri da Allah. Kai, suwaye nan? Suwaye nan? Ke duk ku nan, duk ku koma can, sai an wannan, duk ku koma cikin masallaci, ku koma cikin masallaci, duk ku koma cikin masallaci, kowa ya koma cikin masallaci. Tashi ka daɗa abin nan, kun gama duk hadari a garin. Ku koma masallaci mana. Ku yi haƙuri da Allah, yara ne suka fara zuwa makaranta. Ku yi haƙuri da Allah, yara ne suka fara zuwa makaranta. To yanzu yanda suke wannan, sai wani ya daki wani, sai a samu matsala, ana kokawa. Yanzu dan girman Allah, dan Allah, yanzu al'umma, dan Allah, kai kayi kira, kayi jahilci, kayi wauta, kuma ka watso wa duniya jahilcinka. Kai zummar ai kayi wani bajinta, kayi kiran Malam Lawan a waya. Jahilai kuma suna jinjina ma, wanda ɗaliban ilimi da suka san ilimi suna kuka. Kayi kutse, kayi jahilci, ka ƙetare iyaka, kayi ta'addanci cikin shari'ar musulunci. Ɗaliban ilimi suna jin takaici, amma kai da jahilai kuna munna ca ai an kira shi a waya, ai ga ma wayar.
Bayan wauta kai a cikin wayar, bayan jahilci kai a cikin wayar, bayan barna kai a cikin wayar ga addinin musulunci, ga ilimi, ka rushe abin da malaman duniya tun daga na farko zuwa yanzu suka shimfiɗa suka gina, ka rushe, wai da nufin cewa ka yi kiransa da nufin tattaunawa. Bai kamata ba. Yanzu mu kai ka yi mana adalci da kai kutse cikin karatu, ka ɓata ilimi, kuma kana so yanzu kan mu ce ma jahili, bayan kuma mu cutar da mu kai. Yanzu in muka ce ma jahili ka ji daɗi? Kaga ai ba za ka ji daɗi ba, sai kai kamar mun tozarta ka, kuma shine hakikanin al'amari, jahili ne kai. Kana faɗi da bakinka wai ijma'i wai ba dalili ba ne. A wai sai in malaman sun kawo ijma'i. Daman ana ijma'i babu ma dalili? Daman ana ijma'i babu dalili daman? Dan Allah, ina ka taɓa ganin an yi ijma'i dan Allah babu dalili? Yaya ma ai in dai aka yi ijma'i, kai wa'insu malaman fa suna ganin ƙarfin ijma'i fa, ƙarfin ijma'i yanda yake da ƙarfi. Allah ya kyauta. To kaga shi yasa wannan jahilci kai, wauta kai, barna kai cikin musulunci. Ka yi kiran Malam Lawan, ka tozarta kanka, sa'annan kuma ka turo wa duniya, jahilai suna munna, suna munna ka taɓuka wani abu, amma ɗaliban ilimi suna kuka, ɗaliban ilimi suna jin tausayin ilimi, ɗaliban ilimi suna cizon yatsa, suna takaici, ga wawa ya shigo musu fage, ga jahili ya shigo musu fage, wai ijma'i ba hujja ba ne, wai ijma'i ba dalili ba ne. Kai gashi wannan littafin, gashi Ghayatul Ma'mul fi Sharh al-Bidayah fi al-Usul, wanda gashi ya ce al-babu salis, ya ce al-adillatu shar'iyya, dalilai na shari'a. To tsaya ka ji, bayan ya ce al-babu salisu al-adillatu shar'iyya, ya ce wa fihi dabitani. الضابط الأول الأدلة الشرعية، dalilai na shari'a. To tsaya ka ji, ya ce arba'atun, ya ce guda huɗu ne dalilan shari'a. Na ɗaya alkitabu, alqur'ani, was sunnatu, da sunna, wal ijma'u, da ijma'i, kaji, wal ijma'u, da ijma'i, wal qiyasu, da kuma qiyasi. Malam ya ce qauluhu arba'atun, faɗin malam cewa al adillatu shar'iyya arba'atun, ya ce ai annal adillata allati ittafaqa alaiha jamaahirul ulama'i arba'atu aqsamin. Yace ai lallai dalilai wanda jamahir na malama suka haɗu akan su guda huɗu ne, kaso huɗu ne. Na ɗaya alkitab. Me alkitab? Yace alquran, yayi ta'arifin alqur'ani. Yace was sunna, na biyu kuma sunna ne. Na uku ya ce wal ijma', da kuma ijma'i dalili ne daga cikin dalilai na shari'a. Yayi ta'arifin sa, ya ce al ijma'u wattifaqu jami'il mujtahidin min al ummati al islamiyyati fi 'asr min al 'usur ba'da wafati ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam ala hukmin shar'iyyin. Kaga ya kawo ta'arifin sa, shine haɗuwar dukkanin mujtahidai na al'umma ta musulunci cikin wani zamani daga cikin zamaninnika bayan wafatin manzo Allah sallama akan wani hukunci na shari'a, shine ijma'i. Wannan kuma dalili ne. Kuma tsaya ma ka ji, hanyar khawarij kabi, hanyar mu'tazila kabi. Idan kuma an yi magana ku ce ku ƴan ɗariƙo ahli sunna ne. Tsaya ka ji abin da malam zai ce. Yace shi wannan ijma'in, ya ce wa huwa mahallu ittifaqi jamaahirul ulama'i min al-muslimina, guri ne na ittifaqin jamahir na malaman musulunci. Sai ya ce wa qad khalafa fil ijma'i ba'd al-mu'tazila, wani shashi ne na mu'tazila suka saba cikin ijma'i, wa ba'd al-khawarij, Da kuma waɗansu ɓangare na khawarij da kai kola da kai kiran Malam Lawan kai ma. Kaga ka bi cikin mu'tazila, ka bi cikin khawarij. Yace mimman la yu'taddu bi ijma'ihim. Wanda in aka zo ijma'i su ba a lissafawa da su sun haɗu akan ɓata su khawarij da mu'tazila. Mala ya ce ba a lissafawa da su. Sannan sai ya ce wal qiyas shine dalili na nawa? Na huɗu. Dan haka jahilin kola da kai kiran Malam Lawan, ijma'i dalili ne na shari'a, dalili ne na shari'a. Kaga al-adillatu shar'iyya aka ce dalili ne na shari'a, dalili ne na shari'a. Amma kayi kira, kayi jahilci, kuma ka naɗo wa al'umman musulunci wautarka da jahilci, ka watso cikin social media. Shi kuma wannan ɗan ɗariƙa ne, dube shi ka gani, har munna yake ga wani kola ya ƙura Malam Lawan, saboda shi ma yanda kaga kola.
To a ijma'in malamai ba hujja ba ne?
A ba hujja ba ne, sai sun ba dalili.
Ijma'in ba hujja ba ne?
Abin da yasa ka saurare
Ijma'i shi kansa dalili ne.
A abin da nake so in karanta ma guda.
Ijma'i ba dalili ba ne?
Ijma'i ba dalili ba ne in bai kawo in babu dalili.
A'a.
To ka mai dalilin.
Ijma'in kansa dalili ne. Annabi ya ce la tajmi ummati ala
Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Kaga irin wannan kamar kai kuka haka yaron Prof Ibrahim Makari, wannan ɗan Bauchi ɗin nan mai ɗan jiki haka, wanda ya ce shi bai san Alkanawi ba ma, da ya je Ghana bayan ya ji bugu kenan. Haka ya zo ya ce malaman usulul fiqh sun ce wai idza ikhtalafat al aqwal saqata al istidlal, wai idza ikhtalafat al aqwal saqata al istidlal. Wai malaman usulul fiqh sun ce wai idan zantuka suka sassaba, to wai babu wai kafa hujja. Lokacin da Allah ya ce a nemo hujja, lokacin shi kuma yake hanawa, wai malamai sun ce kada a nemo hujja. Dan Allah, banda wawa, banda jahili wanda bai san abin da yake ba, waye zai furta wannan har ya danganta shi zuwa ga malaman musulunci? Allah yana cewa wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah, shi yana saqata al-istidlal. Allah yana fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli, shi yana cewa saqata al-istidlal. Dan Allah, kuma ya ce malaman usulul fiqh sun faɗi. Wanda na yi tahaddi wa duniyar ɗariƙa, in ɗariƙa ta haifi wani ɗa, ya fito ya nuna min inda malaman usulul fiqh suka ce idza ikhtalafat al aqwalu saqata al istidlal. Nace a fito a nuna. Nace wannan ka'idar jahilci ne, wauta ne, barna ne cikin karatu, kuma ba mai hankalin da zai faɗe ta, ballantana ma a ce malaman usulul fiqh sun faɗe ta. Ta saɓawa aya alqur'ani wannan, ta saba wa hadisin manzon Allah, ta saba wa ijma'in malima kace wai idza ikhtalafat al-aqwalu saqata al-istidlal. Haka wannan barhaman Gombe din, wai qiyasi ne nassi. Dole sai kun sa baki cikin musulunci kun yi barna. Jama'a, ku yi haƙuri, ku daina ganin kamar ina zafi, abin akwai takaici, wallahi akwai takaici. Kaga jahili ya sa rigan malinta yana kutsawa yana rushe abin da maluma suka kafa. Jahilci yake, amma al'umma sun kasa gano jahilcin yake. Allah ya kyauta. Za a sa number waya. Allah ya kyauta, Allah ya samu dace. Addinin musuluncin mu ya koma hannun jahilai. Musuluncin mu ya koma hannun jahilai da wawaye, sai dai addu'a kawai. Allah ka ceto mu. Wallahi sai dai addu'a kawai. Amma musuluncin mu wala ya koma hannun jahilai, wallahi. Musuluncin mu ya koma hannun jahilai, wallahi shine magana. Yanzu wannan da kake ganin sa faɗan ɗariƙa ne, irin masu bin shehunan nan.
Ba a ijma'in malamai ba hujja ba ne?
A ba hujja ba ne, sai sun ba dalili.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye ku. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akramakallah, ina wuni?
Ina wuni, ina gajiya, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah, akramakallah, ya iyali?
Alhamdulillah.
To mala, a karan farko Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi. Allah ya wato tabbatar da mu da ku akan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ci gaba da kare mana mutuncin ku, ya ci gaba da kare addinin musulunci daga wato ainihin barnan masu barna. Allah ka kalla, wannan abin da bawan Allah nan yayi ya bani matuƙar mamaki da dariya, kuma har abun da ma zai wato bakanta wa mutum rai kuma ya bashi dariya ta wani ɓangare shine yanda yake ganin shi wannan wani burgewa ne a wajensa. Ma'ana shi kaga wannan jahilun ne wanda yake murakkab, ma'ana bai sani ba kuma bai san bai sani ba. Domin da yayi wannan abun bai kamata a ce ya fito da wannan bidiyo har yana yaɗawa da sunan kamar yayi wani abu wanda yake na kirki ba. Malaman musulunci irin su Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala, ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Daga cikin abubuwan da ya ambata a cikin wannan ƙarƙashin wannan wato ainihin aya cikin suratul Nisa, yake cewa wallazi awwala alaihi Shafi'i rahimahullahu fi al-ihtijaj ala kawn al-ijma'i hujjatan tahrumu mukhalafatuhu, sai ce hadhihi al-ayatul karima. Shi daga cikin abin da shi al-Imam Shafi'i ya awwala, Allah ya ƙara masa rahama, na wato ainihin ruko ko kuma wato cikin wato ainihin tabbatar da cewa Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Wai na ji an ce ba a gane abin da ake faɗi, ko network ne? Ya kamata mu gyara.
To.
Ga Ina ganin zan katse shi sai mu gani.
To.